Littafin Jeji Girl, yarinyar jeji kenan, kashi na 17. Amma a zahiri ba su yake kallo ba, domin gabaki ɗaya hankalin shi da tunanin shi ya koma kanta tun lokacin da Dakta ya musu bayanin matsalarta. Ya shiga sabuwar damuwa, gashi kuma an ce akwai yunwa sosai a tare da ita. Tunani kawai yake yi ta yaya za su ɓullo wa laluranta ba tare da an samu wata matsala ba. Ammi ce ta jiyo za ta zuba mishi ruwa sai ta ga abincin ma bai ci ba. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Cikin damuwa ta ce, "Lafiya my son, me yake damunka kuma ba za ka ci abincin ba ne?" Nisawa ya ɗanyi kafin ya buɗe baki cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Ammi tana jin yunwa. A haɗa abincin da za a kai mata." Cikin mamaki Ammi ta ce, "Wace ce kuma tana jin yunwa?" Domin ita har ga Allah ta manta da wata yarinya da suka je ɗaukowa. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, ya ce, "Yarinyar jeji mana." "Au kai, wallahi na manta wata yarinya kuka je ɗaukowa sam. Ɗokin ganin kun dawo lafiya ya mayar da ni gaba ɗaya na manta wallahi. Tana ina to?" "Tana hospital," ya faɗa a taƙaice tare da miƙewa zai bar wurin. Cikin sauri Ammi ta riƙo hannun shi tana faɗar, "Ai ba inda za ka je sai ka ci wannan abincin tukunna. Allah saboda kai na haɗa ma ba wata ba, saboda haka kai za ka fara ci tukunna kafin nan." Shi ma ya maraice mata fuska ya ce, "Ammi ba zan iya cin komai ba sai na yi wanka na yi brush, ki bari na zo Allah zan ci." "To shi kenan, yi maza ka zo ka ci. Sa'annan mu je hospital ɗin. Bara na kira Anty Khadija na gaya mata kun dawo." "A'a Ammi, ai an riga an gaya mata mun dawo lafiya. A ce uwa bata san ɗanta ya dawo lafiya ba? Kawai dai don an fi ƙarfina ne, ko yanzu da na gaya mata." "Hmm, gaskiya ne," Hafiz ya faɗa cikin tsokana. Dariya dukansu suka yi, kana ya Mahmud ya ce, "Wallahi Ammi muna sauka daga jirgin sama ya kira ta ya faɗa mata cewa mun dawo." "To fa, ai shi ya sani, dama ni dan na san abin da zai faru kenan," Ammi ta faɗa cikin ko in kula, kana ta shiga kiran Abu. Bugu ɗaya ya ɗaga cikin girmamawa ga mijin nata Abu, "Abu Marwa, Abu Marwa, ga fa su Irfan sun dawo daga tafiyar nan da suka yi wallahi." "Masha Allah," Abu cikin farin ciki kana ya ƙara da cewa, "Ai yanzu haka ma muna asibiti gun yarinyar da suka ɗauko, ita ma muna nan zaune da ita. Marwa ta sanar da mu ni da Abban nasu." "To fa, ku ce duk kun sani da dawowarsu kenan. To ai shi kenan, ni ma yanzu zan zo insha Allah." "To Allah ya kawo ki lafiya," ya faɗa tare da yanke wayar. Shi ko Irfan sai da ya yi wanka ya canja kaya kana ya fito domin ya ci abincin. Kowannensu ya nufi gidansu Hafiz, ya nufi bedroom ɗin shi domin shi ma ya yi wankan. Haka ya sa ya zauna shi kaɗai ya soma cin abincin. Ko da Ammi ta fito tana zaune yana ci a hankali, zama ta yi kusan shi har ya kammala kana ta ce su je ya kai ta asibitin ɗin bayan ya ɗauko abincin da ta haɗawa wannan yarinyar jejin. "Ok," kawai ya ce, ta miƙe ta ɗauki basket ɗin da abincin da ke ciki. Ya juya zai fita kenan. Hafiz ma ya fito, haka ya sa suka fita a tare suka nufi hospital ɗin. Daga yau dai dan kalla yarinyar jejin nan wannan kenan. A bakin space suka samu Marwa tsaye tana waya da Fadil ɗinta, tana ganin su ta ƙaraso wurinsu tana faɗar, "Ya Irfan, wallahi bebin nan ta farka, sai dai gabaki ɗaya ta gigice ba ta son kowa ya raɓe ta. Ihu kawai take yi tana kiran Abi da Ammi sai kuma sunanka. Gabaki ɗaya ta ɗaga mana hankali." Sai dai ma su Abu suka zo ne ta ɗan nutsu da ya lallaɓa ta, sai dai har yanzu ta ƙi yarda kowa ya zo kusanta, musamman nurse da Al'amin. Duk a firgice suke su da idan.
Kin gama muje, cewar Hafiz, domin shi kaɗai ne ya rage a wurin. Baki Marwa ta sake tana bin shi da kallo, inda shi ma ya yi gaba ya bar ta. Nan cikin mamaki ta ce, "To ina ya Irfan ɗin kenan? Ai tun ɗazu da kika fara bayanin nan ya shige abunsa, bai ma tsayawa kin ƙarasa abin da kike faɗa ba." A hanzarce ya shiga room ɗin da take yana bin bed ɗin da take da kallo. Yadda ta yi wani maƙurewa a wuri ɗaya tana zaro ido kamar ka ce mata kat ta arce da gudu. Ga duk su Abu da Abba a ciki suna tsaye nesa da ita kaɗan. Ga kuma Dr. Al'amin a gefe yana son cire mata drip ɗin da yake hannunta. Tsaye ya yi kawai bakin ƙofar yana kallonta ba tare da ya shigo ba. Sam babu wanda ya kula da shi a cikinsu sai ita da dawowarta kenan ta hange shi tsaye yana kallonta. Ai kuwa cikin sauri ta miƙe tare da durowa daga kan bed ɗin tana faɗar "Abi" tare da nufo inda yake da gudunta. Ai kuwa a hanzarce ya nufo ta domin ƙarfen saka drip ɗin da ke jikin hannunta. Dukkansu sai a lokacin suka kula ganin yadda ta wani zabura kamar wadda za a yanka. Ta nufi Irfan ɗin. Dr. Al'amin na faɗar, "Ke ki tsaya mana, kar ki ji wa kanki ciwo," amma sam ba ta jin shi. A tsakiyar room ɗin suka haɗu, ba ta tsaya komai ba ta faɗa jikin shi tana sakin marayan kuka tare da ƙanƙame shi sosai a jikinta. Shi ko cikin alamar rarrashi ya shafa bayanta tare da ɗago ta daga jikin shi, amma ina ta ƙi yadda ta ɗago sai ma ƙara matse shi da take a jikinta. Cije lips ɗin shi ya yi a daidai lokacin da Ammi ta shigo tare da Hafiz. Ya ɗago hankali Ammi tare da maraice fuska kamar zai yi kuka yana nuna mata yadda yarinyar ta cukurkuye mishi jiki. Murmushi Ammi ta yi kana ta ce ta zo wurinsu tare da riƙo hannunta tana faɗar, "Sannu ‘yata, zo ki nan kin ji ko?" Ai kamin Ammi ta ƙarasa ta nufi ta komo ta bayan Irfan tana kama ƙugunsa tamau da hannunta. "Ikon Allah Abba," ya faɗa yana kallon su cikin mamaki. Abu ya ce, "To me yasa take tsoron mutane? Ai na ɗauka mu ne kawai take tsoro, ashe har da mata," ya faɗa cikin mamaki. Abu ita kaɗai fa take rayuwa a cikin jejin nan, babu bil'adama ko ɗaya, daga ita sai dabbobi, kuma bata san mu ba. Kuma bata san mun zo da ita ba domin a sume muka shigo da ita wannan birnin ɗin. Da farko ta yi tsoronmu, daga baya ne ta daina, amma duk da hakan ta fi maƙalewa Yallaɓai, domin ko Fadil da muka same su a tare bata nacewa kamar yadda take yi wa wannan ɗan jin kan ba. Ya ƙarasa zancen cikin tsokana yana kallon Irfan. Ai ko harara ya watsa masa domin wata muguwar iskanci yake so ya yi masa a nan. "To fa," a cewar Abu yana kallon yadda take ɓoye a fuskarta a bayan Irfan ɗin. Dr. Al'amin ya ce, "To yanzu ya za mu yi da ita kenan? Domin gaskiya dole ta samu kwanciyar hankali, idan ba haka ba bara a samu abin da ake so ba. Wannan firgicin da take yi ya yi yawa, zai iya haddasa mata wata sabuwar matsalar ta daban baccin wanda yake damunta." "Subhanallah, dama tana da matsala ce?" cewar Abba. "Eh, tana da matsala Alhaji, ai na yi musu bayanin yadda abun yake. To idan an bi komai yadda ya dace, insha Allah komai zai tafi yadda ake so." "Wace irin matsala ce Doctor?" Abu ya tambaya cikin mamaki. "Matsala ce mai girma gaskiya Alhaji, sai dai idan an ɗauki mataki da wuri abun ba zai zama komai ba insha Allah." A nan dai Dr. Al'amin ya ba wa su Abu bayanin komai akan matsalarta, ya kuma ba su shawarin da ya dace da lalurarta.
Numfashi suka sauke a tare inda Abu ya ce, "Babu matsala Doctor, insha Allah ba za a rasa yadda za a yi da wannan matsalar ba. Insha Allahu wannan mai sauƙi ne." "Gaskiya ne kam, Allah dai ya ba ta lafiya," Abba ya faɗa yana ƙoƙarin barin ɗakin. Abu ya bi bayan shi. Su ko suna nan tsaye kamun domin ta ƙi zama kuma ta ƙi yadda Irfan ya ɗaga ko ina. Shi ko Hafiz sai tsokanar shi yake yi yana dariya. Ammi ta yi ta yi ta zauna ta ƙi, ga muguwar yunwa da take ji. Da ƙyar ya samu ya raba ta da jikin shi kana ya zo kan bed ɗin. Ya zaunar da ita, ya juya zai ɗauko kayan abincin da suka zo da shi. Ita kuwa ta riƙe shi tamau tana kwaɓe fuskarta tare da fara hawaye domin ita har ga Allah kallon dabbobi take yi wa kowa a wurin kamar cutar da ita za su yi. Kanshi ya dafe cikin ƙosawa ya ce, "Ya salam." A hankali ya kalla yadda ta riƙe shi. Dariya Hafiz ya saka shi da Fadil da shigowar shi kenan shi da Marwa. Yana faɗar, "To fa ka ce bro ka zama na tsare kenan. Ah, aiki ya same ka," Irfan ya ƙarasa zancen cikin shaƙiyanci. Fadil har da kai Ammi ta faɗa tana murmushi kamun ta ce, su bar shi ba shi kaɗai zai yi wannan jihadin ba, ai har da ku za ku yi jihadin nan saboda ai dukanku ne. Dariya suka saka dukkansu inda Hafiz ya ce, "Wannan jihadi kuma Ammi, bayan wanda muka yi kusan sheƙewa zuwa lahira? Jihadi kan mun riga da mun yi sai dai wani a lahira idan ana yi, domin ni kan na ƙare nawa tun a duniya," ya faɗa yana hararar Irfan. "A'a, ni kan dole ne na taya my bro ƙarasa wannan aikin domin ni ma ƙanwata ce kuma ai aikin lada ne ko Irfan?" Shi dai shiru yayi bai ce musu komai ba sai ma abincin da yake ci yake ba ta amma ta ɓata fuska ta ƙi ci. Shi ko Hafiz tsegumi na cin shi ya ƙarasa kusan Fadil ya ce, "Kai raba kanka. Wannan aikin sai Irfan domin fa ka ji yadda na gansu ranar nan muka baro jejin a cikin kogo, ko kuwa za ka taya shi shiga wannan abun ne?" Ido Fadil ya zaro yana rufe bakin shi ya ce, "La la la, ba zan iya ba, wannan kan sai shi. Ammi ni ma bana cikin wannan jihadin domin ya fi ƙarfina. Wannan aikin sai Irfan," ya faɗa suna sheƙewa da dariya kana suka tafa shi da Hafiz. Cup ɗin da ke hannun Irfan ya jefe su da su cikin jin haushi ya ce, "Wallahi Allah idan ba ku bar room ɗin nan ba sai na buga mutum abun da zai ci ƙaniyansa. Banza kawai, 'yan iska, mutanen banza kawai." Yana yunƙurin tashi, ai kuwa cikin sauri ta riƙe shi tana girgiza kai alamar kar ya tashi. Wata irin dariya duka ya ƙara kecewa da ita suna faɗar, "Haba malam, ina za ka je ne? Wurin faɗa ai ba naka ba ne, ya fi ƙarfinka, kai dai ga faɗa nan a gabanka ka yi da shi. Hafiz da Fadil ku zo ku wuce min a nan, ba na son tsokana. Don Allah ku bar min yaro ya huta. Don Allah ku bar min yarana su huta. Ba na son iya yi da zancen banza." Dariya suka kece da shi, marasa hankali kawai. Ni wallahi na rasa irin wannan zolayan nakun ɗin. Ku kam ma ba ku san cewa kun girma ba ne? I'm sorry my Ammi, cool down mana, Hafiz ya faɗa suna ƙoƙarin fita. Mafificin hannunta ta cilla musu tana faɗar, "Na ƙi na yi cool down ɗin. Meye na wannan iskancin ɗin? Wallahi sai kun bar ɗakin nan." Ficewa suka yi suna dariya sai a lokacin Ammi ta juyo tana faɗar, "Haba ku ba hali ku zauna waje ɗaya sai kun tasa mutane magana kamar wasu yara ƙanana." Tana faɗar hakan ɗin tana murmushi domin ita ma gaba ɗaya abun ɗin ba ƙaramin dariya ya bata ba saboda wannan abun tamkar tana jin shi ne a mafarki wannan kenan. Shi ko Irfan gabaki ɗaya hankalin shi na kanta domin ya yi iyayen shi ta ƙi cin komai.
Har shema yunƙurin amai take yi domin bata saba ba. Ammi ce ta ga yadda ya zuba mata ido kawai domin ya rasa me zai yi, sai ta ce, "Me ya faru ne son?" Ɗan yamutsa fuska ya yi cikin ƙosawa ya ce, "Ba ta cin komai Ammi, maybe dan bata saba ba ne." Ikon Allah, to a can me take ci? Ta tambaya cikin mamaki. Ɗan shiru ya yi yana tunanin, can ya tuno da ta ba su gasasshen nama kuma ta kawo musu kayan fruit, maybe ita ma su take ci. Ina ga nama ne da fruit, amma bara na nemo mata. A'a, kira su Hafiz su samo mata, ka san ba za ta bari ka bar nan ba ko? Ɗan shiru ya yi yana cizon lip ɗin shi tare da shafa kwancacciyar sumar kansa. Ya buɗe baki a hankali ya ce, "Oh my God." Kamun kuma ya ɗauko waya ya shiga kiran Fadil ɗin. Sai da ya ɗaga kana ya gaya masa abin da zai kawo mishi. Bai jira cewar shi ba ya kashe wayar domin ya san abubuwan da yake da buƙata. Su Abba kuwa bayan sun fita ne Abu ya kalli Abba ya ce, "Alhaji Abubakar, ka ji min wannan lamari mai ban mamaki, ni wallahi abun ya bani tsoro, kawai na yi shiru ne kar yaran su fahimta. Amma ta yaya za a ce ƙanƙanuwar yarinya kamar wannan da irin wannan matsalar, ta yaya ma za ta fara ɗaukan namiji a wannan shekarun nata in ba dai ya mata illa ba?" Ya ƙarasa zancen cikin alhinin abun. Nisawa Abba ya yi ya ce, "Ikon Allah fa Muktar, ai ya fi gaban mamaki. Kuma ni ban ga abun tada hankali a cikin wannan lamarin ba, kawai mafita za mu samu kar abun ya zamo ɓarna." "Wannan gaskiya ne," Abu ya faɗa a hankali kamun ya ce, "To wace mafita kuwa wannan lokacin? Hmm. Alhaji Muktar kenan, kai dai bari kawai ka ga yadda za mu ɓullo wa lamarin. Domin tabbas akwai abun da na hango wanda ina ga sanadin shi ne Allah ya kawo ta cikin ahalinmu. Allah dai ya sa mu dace kuma ya shige mana gaba a kan komai." "Amin ya Allah," cewar Abu, kana kowannensu ya shiga motarsa suka nufi gida. Shi kuwa Fadil kallon Hafiz ya yi ya ce, "Mu je mu saya wa yarinyar jeji abinci, wai ya ma sunanta ne?" Harara Hafiz ya yi cikin faɗa ya ce, "Wani suna ni ma za ka tambaya sunanta? Kai da muka kalle ku tare da ita, kai ya dace mu tambaye ka sunanta." "Ikon Allah, to me ya zafi kuma? Ni dai don Allah mu je," ya faɗa yana riƙe hannun shi. Suna nufan motar Fadil ɗin suka bar asibitin, ba su zarce ko'ina ba sai wurin masu kayan fruit suka saya mai yawa, kana suka wuce wurin gidan abinci inda ake gasa naman rago da na kaji da yawa suka saya, kana suka saka suka nufi hospital ɗin. A can gida kuwa Safa ce ke ta faɗa da Zalha da ke yi wa Mamma rigima akan sai ta zo asibiti tunda ya Hafiz ɗinta na can, amma Mamma ta yi banza da ita, shi ya sa Safa ke lallaɓa ta. Suna cikin rigima ne Mamma ta fito ta ja zuwa bedroom ɗinta ta ba ta sabbin kayan da Hafiz ɗin ya kawo mata ɗazun tana bacci. Ai ko Mamma ta kashe bakin rigima domin tun da ta karɓa sai tsalle take yi tana murna kamar wata jinjira. Ganin hakan ya sa Mamma ficewarta tana dariya domin yaro sai da dabara. A hospital kuwa Hafiz ne suka shigo room ɗin da sallama ɗauke a bakinsu. A zaune suka sami Irfan ya ɗaura kanshi a gefen bed ɗin, ita kuwa ta kwanta a kan faffaɗan ƙirjinsa. Dukkansu bacci ya yi awon gaba da su, sai famar tura baki suke yi gabaki ɗayansu. Hannayensu biyu a saƙale a wuyan juna. Ita ko Ammi a waje suka zauna ita da wasu mutane dattijawa 'yan uwanta suna firansu domin tunda ta ga bacci ya ɗauke su a hakan ita ma kan ta fita waje abunta tana mamakin wannan al'amarin. Kallon juna suka yi Fadil da Hafiz Kana suka sheƙe da dariya suna tafawa. Hafiz ne ya zaro wayan shi ya shiga yi musu picture tare da bidiyo kala-kala. Suna dariya sai da suka gama iskancin da suke yi musu da waya kafin nan suka ajiye kayan da suka zo da su a gabansu. Su kuwa bacci suke yi sosai domin kowannensu akwai bacci sosai a idon shi. Kusan awarsu 3 suna bacci. A hakan Abba da Abu sun zo sun same su a hakan. Ba su yi wani mamaki ba suka yi tafiyar su. Hafiz ma sun dawo su da Munir da Ya Muhammad, amma still bacci suke yi. Bacci suke yi. Kowa ya zo ya gansu a hakan sai ya yi mamakin yadda suke yin bacci a maƙale da juna kamar wasu ma'aurata. Abun gwanin sha'awa.